Bayana na ƙaiƙayi, ina neman mai sosa min ne. Eh, in fa ka samu, eh, in fa ka samu mene, in fa ka samu, eh, zan hawa. Ni sunana Haruna Abdullahi, amma an fi sani na da DJ AB. An haife ni ne a garin Kaduna, kuma na taso a garin Kaduna. Na yi makaranta na a nan garin Kaduna. Na yi primary school dina a Youth Star International School. Na yi secondary school dina kuma FGC Malali, Kaduna. Yanzu kuma ina Jami'an Ahmadu Bello da ke Zaria. Na taso ne a gida, mu 17 ne a gidan da na taso yara. Na taso ina sauraron Michael Jackson. Ina son Michael Jackson da waƙoƙin shi da rawan shi da yadda yake abubuwan shi. Amma lokacin ban taɓa tunanin zan yi waƙa ba, sai wani lokaci da babanmu ya siyo piano, aka zo a hankali aka fara koya mana piano, aka zo aka fara aka mamaye da abin ya zama studio, aka buɗe studio ana irin recording waƙoƙi haka. To ni ko a lokacin gaskiya na fi zama interest ina fi wajen haɗa kiɗa ne, ba ma waƙa ba tukunna. Sai daga baya sannan sai na zo na fara waƙa. Akwai brother dina wanda ake ce ma Likita Faruk Abdullahi, so shine ya bani suna AB. To ni kuma a lokacin AB ɗin nan bai mun ba, na ji kawai AB is too short. Shine na ce, a to tunda ni producer ne, bari in ƙara DJ a kai. Shine na ƙara DJ, sai ya zama DJ AB. Eh, to gaskiya daga farko harkan ba sauƙi, don mu da kanmu ma mun biya don a bar mu mai wasa a waje. So kamar yadda Allah ke abin shi, lokaci ya zo ya wuce, sai muka zo muka samu ɗaukaka, sai ya zamana sai an biya mu ma sannan za mu je waje. The only person that stood, da ya tsaya mana, shine babanmu. So babanmu ya tsaya mana har muka kai wani certain level. So bacin nan akwai abubuwan da mu da kanmu ba za mu iya ba, saboda muna makaranta muna kuma waƙa. So mu ce za mu ƙara yin wani business haka ko wani abu is very hard. So for us to come up with wani irin kuɗi da zai taimaka mana mai running din music mu, shi ma wani challenge ne sosai. Al'adarmu na Hausa sun da ƙyar dai suka samu suka karɓe mu gaskiya, saboda yanayin yadda waƙa, yadda mutane suka ɗauka waƙa. An ɗauka waƙa wani abu ne wanda irin mara kyau, irin ba sana'a ba ce. To amma kuma ba haka ba ne. Yanzu zamani ya canza. Ta hanyar waƙa mutanen da za su samu aiki suna da yawa. So shi ma wannan wani challenge ne da muka samu, acceptance na mutane. Amma yanzu alhamdulillah. The greatest nasara da na samu da zan ce shine na mabiyana, fans ina wanda suke so na. Ni ban taba tunanin wai ni zan taso yar a ce wani daga wani ƙasa ma, wani state, wani ƙasa wai yana so na ba. Gaskiya ban taba tunanin wannan. So wannan shine greatest achievement ina ni dai a gani na. Ina rubuta waƙa, ina zama a rubuta, sai na zauna na rubuta. Wani lokaci ma sai na haddace sannan sai in zo in fitar da shi. Wani lokaci kuma za mu zo kawai muna waje ne za mu haɗa shi mu fitar. Amma gaskiya most of the time ina zama ne in rubuta, sai na zauna na rubuta, saboda idan baka rubuta ba za ka yi ending up yin the same thing, the same thing over. Amma in ka zauna ka yi tunani, ka gyara can, ka toshe can, so sai ka ga ka fito da wani sabon abu wanda kullum ka sake abu za ga mutane suna jin daɗi kuma suna alfahari da abin da ka fitar. Gaskiya ba zan iya cewa ga yawan waƙoƙin da na yi ba, don suna da yawa. Ni kaina ban san yawansu ba. Da so samu ne shine biggest song da muka yi. Ban da mata gaskiya, bai aure ba tukunna. Ina sa manyan kaya mana sosai ma kuwa, ina sa manyan kaya. Amma gaskiya abin da ya sa ban cika son sa manyan kaya ba, saboda alola. In na zo yin alola sai ka cire link, sai ka alo irin za ka ɓata kanka. So kawai ni na fi son sa ƙananan kaya, sai dai maybe zan je wani event sai in saka manyan kaya inda manyan mutane haka. Kai, ina sa abinci kala-kala, amma kawai duk abincin da akwai nama gaskiya to wannan ya haɗu.
Diploma, saurayin Khadija, saurayin Khadija, saurayin Khadija, saurayin Khadija. Lukuti lukuti.